Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare na wannan channel ɗin tamu, zan ba mu ainihin kyautar forex trading strategy na yau, musamman ga waɗanda suke da MT4 a kwamfuta, saboda kamar indicators ɗin da za mu yi amfani da su wajen ainihin nuna wannan strategy ɗin a jikin MT4 na waya, kamar zaka ga da ɗan yana ɗan ba da 'yan matsaloli, saboda akwai wanda zaka ga baya ainihin ba da view ɗin mai kyau kamar a kwamfuta. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu je ainihin kan ainihin strategy da nake so zan nuna mana kamar haka yanzu. Yanzu nan muna kan ainihin MetaTrader 4 ne. So indicators ɗin da mutum zai amfani da su, wato strategy nan yana da at least kamar 85 to 90% win rate, matuƙar mutum ya bi shi yadda ya kamata. Farko abin da mutum yake buƙata shine zai ainihin saka indicators. Wato farko akwai parabolic SARS, wanda shine wannan mai wannan dan dot dot din haka. So sai akwai moving average da mutum zai yi adding guda biyu. Wato na farko moving average din za ka saka moving average 9, da kuma na biyun za ka saka moving average 50. Wannan yellow din moving average 9 ne, kamar yadda kuke gani, gashi a 50 ne kai, shine yellow, gashi nan 50. Idan ka je wajen indicator, za ka yi selecting moving average, ka sa mai kala yellow, exponential ne, za ka mai da shi exponential saboda default yana zuwa simple ɗin nan ne. So za ka mai da shi exponential kamar yadda kuka gani na haka, sai ka danna OK. So sai kuma ka zo ka ƙara sa wannan jan, wanda shi kuma moving average 9 ne, shi ma exponential, za ka mai da shi kala red. In ka shiga nan gurin, za ga colors a nan, sai ka selecting red kamar yadda ne selecting haka, sai ka danna OK. To idan ka ainihin danna OK, sai ka zo kuma sai ka ɗauko wannan RSI. Kamar yanzu kaga ga RSI ɗin nan na ɗauko. Idan lokacin da ya buɗe, za a gan shi a haka. So za ka zo wannan levels ɗin, sai ka taɓa add. In ka taɓa add ɗin nan, sai ka ƙara wannan 50 ɗin. Idan ka taɓa 50 ɗin nan, sai ka danna OK. So ga moving average ɗinmu a nan yanzu. So misali nan akan Bitcoin ne, to za mu mai da chart ɗin ya koma forex pair. So bari mu duba forex pair ɗin da muke so za mu yi amfani da shi a kai. Bari mu je kamar misali AUD USD. To ga AUD USD nan. Kuma ana selecting wannan ainihin strategy ne a ainihin one hour time frame chart. So yadda yake aiki shine yadda mutum zai yi, kamar yanzu misali, lokacin da abin da zaka lura da shi ka shiga trade ɗinka shine lokacin da ainihin aka samu crossing, wanda zan nemo inda cross yake a nan. Aka samu crossing na moving averages ɗin nan guda biyu, wato bi ma'ana kamar nan, yawwa, ga crossing a nan. So lokacin da aka samu crossing kuma ya zamana bayan ya yi crossing din Layin moving average ɗin RSI ɗinka ya wuce wannan tsakiyar 50 ɗin. 50 ɗin da muka sa shine wannan 50 kamar a nan kenan. So idan ya wuce wannan 50 ɗin, sai kuma parabolic SARS ɗin ya zama ya ba da dot uku daga ƙasa misali. To abin da za ka yi shine, kana ganin irin wannan scenario ɗin, za ka buɗe buy. In ka buɗe buy, za ka daga nan in ka buɗe buy ɗin, za ka saka, za ka yi buying kamar a nan kenan, tunda ga ainihin ga crossing ɗin. To sai ka yi buying kamar daga nan. To za ka saka stop loss ɗinka a ƙasa kamar nan misali, sai ka saka take profit ɗinka. Take profit ya zama ya kai biyun stop loss. So stop loss ɗin is too close, za mu ɗan ƙara shi kaɗan ƙasa kaɗan, yawwa. So za mu zo take profit ɗinmu ya zama is twice as our stop loss, misali kamar mu ce a nan haka. So kaga strategy zai zama na you are risking one to make two point something. So sai ka jira, wanda in dai har ka bi wannan abin yadda na faɗa daidai kamar yadda kuke gani wannan a backtest ɗin da na yi, za ku ga za ka fita da profit ɗinka lafiya ƙalau. To wannan kamar daily traders, intraday traders strategy ne na bayar, wanda wannan scenario ɗin in aka duba shi a waje kala-kala za a gan shi kamar ainihin yadda na nuna shi a nan. So wannan strategy ne na kyauta ga masu bibiyar channel ɗina. Na gode da kallon channel ɗina da kuke yi. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ba mu sa'a kan abin da muke ƙoƙarin ainihin ginawa na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.